Shi wannan sirrin, bari in warware maka yadda yake. Sirri ne na farin jini, ɗan uwa. Mutane da yawa suna tambaya ta sirrin farin jini, sirrin kwarjini, sirrin tara jama'a. Sirri ne kake son a so ka, a bi ka, a sallama maka, a yadda da kai dole, ko ana so ko ba a so. Na rantse da Allahn da ya halicci Annabi Muhammad, ka ɗauki wannan sirrin. In dai sirri ne na farin jini wanda kake son ka samu kwarjini a idon jama'a, ɗan uwa. Kwarjini kake so ka samu in dai an ga idonka, ɗan uwa, a ji ana son ka dole. Wallahi duk ɗan da ya kalle ka sai ya ji yana son ka, ko yana so ko baya son ka. Maƙiyinka, na rantse da Allah, daga lokacin da ka aikata wannan sirrin sai ya ji yana ƙaunar ka, ɗan uwa. In dai farin jini kake so na tashin hankali, ka ɗauki wannan sirrin, ɗan uwa. Furen tumfafiya ake so, iya shi kaɗai za ka samu. Idan ka samu furen tumfafiya ka gama, za ka zo ka rubuta wannan "Ya Allahu, ya Allahu" ƙafa 99, ƙafa 99, ɗari babu ƙwaya ɗaya za ka rubuta. Malam, bayan ka gama sai ka wanke, ka samu ruwa mai kyau ka wanke. Idan ka wanke, ɗan uwa, za ka zuba wannan furen tumfafiyar a cikin ruwan rubutun, ɗan uwa. Idan ka zuba shi, za ka bar shi ya kwana. La ilaha illallah. Wallahi ka aikata wannan sirrin, ɗan uwa. In dai farin jini ne, in dai farin jini ne da kwarjini, na rantse da Allah sai ka kira ni a waya kai mun godiya, ɗan uwa. Albarkacin manzon Allah, ɗan uwa. Idan ya kwana, za ka tsame wannan shi furen tumfafiyar, ɗan uwa. Bayan ka tsame shi, za ka shanya ya bushe, ka daka garin, ka dinga yin hayaƙi da shi. Shi kuma wannan ruwan rubutun, ɗan uwa, ka samu guri mai kyau ka yi wanka da shi, ka wanke fuskarka. Shi kenan, abin da za ka yi kenan. Shi kuma hayaƙin kai tsawon kwana 3 kana yi. Wallahi billahi azim, ka aikata wannan sirrin in dai farin jini ne, dan Allah ka ɗauka ka aikata shi. Ai mana sharing saboda ‘yan uwa su gani su amfani wannan sirri mai albarka. A yi liking, a yi wa Annabi salati a comment. Hadiyya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi.